To fa, a yanzu yanzu Tinubu zai yi sulhu tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tabbas wannan abu ya yi matuƙar burge mutane. Dan kuwa an ji muryar Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana shirin komawa jam'iyyar NNPP domin ya zama mataimakin Abba Kabir Yusuf. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin sulhun da aka yi. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu sabon shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya kirawo gwamnan da ke jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf, sannan kuma ya kirawo tsohon gwamna wato Ganduje, inda ya tara su a guri ɗaya yake cewa, na ji a kwanakin baya kun samu gagarumar rigima, wacce kuwa rigima har ta ɗau zafi dai yanzu al'umma da dama sun san kun samu wannan rigima. A lokacin da ka shiga ofis ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an baka kujerar da yake zaune, amma sai ka ture ta ka janyo ƙarama. Tsabar zallar kishi. Tabbas wannan abu da kai bai dace ba. A cewar Tinubu a lokacin da yake wa Abba Kabir Yusuf nasiha. Sannan kuma ya yi wa ma dai Ganduje faɗa, inda dai a halin yanzu dai kawai ya sulhunta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Abba Kabir Yusuf. A yanzu yanzu sun zama manyan abokai. Don kuwa an ji muryar Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cewa zai koma mataimakin Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.